Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 10. A hankali na ji mutum biyu matan makwabta sun shigo suna hayaniya. Sai sannan na fahimci daga ni sai Lawisa a cikin gidan kenan. Sun yi maganar duniya ne banza da su tun ban ji su ba. Sai ihu suke min akai wai ban kyauta ba. Kallo ma ba su ishe ni ba. Lawisa kuwa tana daga bakin ƙofa ta ki shigowa, tana kukan munafunci da dan ƙaramin zagi ta uwa ta uba da gori iri-iri. A wannan yanayi inda ta shigo ta iske mu, ta tambayi ba asili Lawisa ta zauna ta shirya mata ƙarya da gaskiya. Haka ma matan da suka shigo, tsaban munafunci har ta cewa da kirska ɓanɓare Lawisa a hannuna. A mamakin kowa sai muka ji inda ta ce, "To ku kam Allah ya kyauta muku. Na lura sun jinin ku bai haɗu ba, bara aibo ya zo. Ai na samu maganin wannan yawan fitinar ta kuma da dalili." Ba Lawisa kawai ba, ko ni na yi mamakin maganar inna. Dan ni a zatuna yau sai ta kore ni daga gidan saboda na taɓo 'yan mai ɗinta. Amma jin da ta nuna halin ko in kula akan zancen. Sai dai maganar ta ƙarshe akan mafitar da ta samu, ta tsayan a zuciya sosai. Kuma wani na kwanta ina rawar sanyi na. Lawisa kan kuka ta sanya raris, wai dama ai inna ba ta ƙaunar ta a gida. Yau sai ta tattara ta bar musu gidansu. Sai inna ta aura mashi aibu ni a yau da rana dan ta nuna wa duniya ni 'yar uwarta ce. Duk surutun nata dai inna bata kula ta ba. Matan kuma da suka zo haɗa munafunci sai ga suna cin kafa suna fita daidai da kunya. Ina jiwa fitar Lawisa tana ci gaba da zagin inna. Kaina kawai na girgiza ina mamakin irin wannan tarbiyya ta Lawisa. A haka ne wannan za ta zama uwar wasu? Ita kanta tana buƙatar tarbiyya balle abin da za ta haifa. A haka wahalallen bacci ya kwashe ni, ban tashi farkawa ba sai lokacin sallah azhar. Shi ma dai inna ce ta tashe ni akan naje ne sallah. A mamaki na kuma na fito zan yi alwala sai na ga inna ta yi abinci rana da kanta bata tashe ni ba. Sallah ne, ina zaune sai ga sallama yayi Sha'ibu ya dawo cin abinci rana kamar yadda ya saba. Muryar inna na tsinkayo tana sanan masa bayan da lafiya. Hakan ya saka shi faɗin subhanallahi, me ya same ta kuma? Yayi magana yana ɗige labulen ɗakin. Sannan ya masa sannan na gaishe sa, cike da kulawa ya amsa, ya ƙara shigowa ɗakin yana tambaya ta me ke damuna. Yayi zazzaɓi ne kawai kuma alhamdulillah ya ma sauka. Wayyo sannu. Ai ko sauran gidan nan ya isa saka mutum zazzaɓi. Ki ci abinci sai na kai ki kemis ki amshi magani. Na ce to tare da masa godiya. Nan ma na ta inda za ta ce a'a, sai na ji bata ce komai ba. Sai ma amsar tambayarsa akan Lawisa take bashi. Duk abin da ya faru tsakanin da Lawisa ta zano masa, ta dora da faɗin, ni yanzu na samu mafita akan wannan yawan rigimar tasu. Fitar da ne yau wani gida yar kan da ta raka ni, na samu wa Bilkisu aikin wanke-wanke da shara. Insha Allah ta nan ma sai ga ta haɗa kuɗin kayan ɗakin ta hamu ma mu mora. Kaga ba mata yi ne a gidan balle wannan fitinar ta cigaba da girmama a gidan nan. Sha'ibu da fuskarsa ta dan nuna alamun damuwa ya ce, to amma ina ni da kin yi shawara dinda ba a yi haka ba. Wani kuma aikin wanke-wanke Bilkisu za ta je yi fi sabilillahi. Ni dai duk da sana'ata ba wata mai ƙwari bace, zan iya bakin ƙoƙarina wajen sauƙi hakkin zumunci akan komai na aurenta. In dai dan zaman gida ne zan wa matacin ta tsallake magana Bilkisun ta je ta fara koyon ɗinkin jaka a wajenta. Kin ga ko auren ta ai ta samu madogara insha Allah. Ran ina ɓaci ta ce, ni kam ai ban san me yasa kake min tamkar ina zaluntar yarinyar nan ba. Yanzu shi aikin da za ta je ba zai taimake ta ba. Ko aure ta yi ai dai ta samu ta iya komai. Haka ne inna, ni ma ban ki ta taki ba. Mi addu'a to Allah ya zaba abin da ya fara kairi a ciki. Idan ta samu lafiya sai mu maganar. Da alama dai har yanzu ranta babu daɗi akan canza mata tsari da yayi. Bayan mun gama cin abinci ne ya ɗauke ni a napep ɗinsa zuwa kemis. An bani magani tare da allura muka dawo gida. Mamaki ya kama mu saboda iske jibge-jibgen motoci guda biyu da muka yi a ƙofar gida. Sai walƙiya suke. Na kalli ya Sha'ibu ina faɗin, yayi bakin mu ne waɗannan kuwa? Cikin jimami ya ce, wallahi ban sani ba Bilkisu. Amma in har haka ne to lalle ina ga kawo Ali ne ko ya zo. Dama lokaci lokaci yakan zo su gaisa da inna idan ya samu dama. Da mamaki sosai akan fuskar sai ya kalle ni. Bilkisu kina nufin wai biki san kawo albashi ma? Yayin inna ne fa. Ɗakin su ɗaya da inna ai. Wallahi ban san shi ba yaya. Kana nufin shi ma baban su ɗaya da inna ta kenan. Warai kuwa Bilkisu. Yaya to ko shine suke ce ma ɗan iya? Warai kuwa Bilkisu shine. Amma na yi mamaki, na lura da ke babu ma wanda kika sani a dangin kenan. Murmushin yaƙi ne zuciya tana suka, murya na rawa na ce, ai yaya san da inna tana dare babu wani ɗan uwanta da ke raɓarta. Na san dai lokacin ina ƙarama takan je da ni wasu wajajen gidan dangi, amma sai na lura saboda tana da nakasa kamar kowa gudun ta yake yi. Inna Zainab ma abin da ya saba manta da ita ba, ita da kawo mani saboda inna tana yawan ambatar su ne. To sai na zo sai na gani a fuskar yayi Sha'ibu, ya girgiza kansa kawai na sauke numfashi tsantsar takeici. Karki da Bilkisu, komai na rayuwa da kika gani akwai ƙalubale, wata rana sai labari. Irin ku da kuke tashi cikin rashin gata, Allah ya faɗa darajar ku da ni'imomi masu yawa, da kuma wa burge wanda suka juya muku baya a lokacin da kuke buƙatar taimako. Mu shiga ciki kin ji? Allah ya ƙara miki haƙuri da jimirin cinye jarabawar rayuwa. Murmushi ne ina share hawayen da suka zubo min a fuska. Kusan a tare muka fita zuwa cikin gidan. Ashe ma ba shi kaɗai ba ne har da iyalinsa, matarsa da 'ya'yansa namiji da mace su biyu. Kallo ɗaya ne masa na gano asalin kamanninsa da Inna Zainabu, yana kuma yanayi da inna ta ita ma. Da yake ni san ban biyo inna ta komai ba, gaba ɗaya kamannina na babana ne. Dan da na biyo inna ta da na zama kyakkyawa kuwa, dan su jinin fulanin asali ne. Inna tana ta hidima da bakinta, bakinta kam a washe kamar gona auduga. Duk tsugunnawa muka yi ni da yayi Sha'ibu muka gaishe su, inda da ke ta faman washe hakura ta ce, "To ka ganta nan Ali, wannan ita ce ɗiyar Asiya da nake faɗa maka." Idan sa kaina ya ce, "Allahu akbar, ashe ma ta zama budurwa." Ko da yake rabona da ganin Asiya tun fa kafin na bar ƙasar nan. Lalle shi ɗin ya jagoranci zakatun mu wajen raunana zumunci.
Yanzu a ce ɗan uwanka da kuka tashi gida ɗaya dan aure ya ɗauke sa shikenan sai zumunci ya yanke. Manan ne ma wallahi ke sanar min rasuwar lokacin bana ƙasar, shi yasa ban zo ta'aziyya ba. Allah ya gafarta mata ya yafe mata. Ke kuma da ta bari Allah ya raya ki, kin ji? Hawaye na share ina amsawa da amin. Daga nan ya koma kan Sha'ibu yana masa tambayoyi akan yanzu me yake yi. Matarsa da 'ya'yansa ba sa cewa uffan, sai mafamin da nadin nan wayoyi da suke yi. A cikin tambayoyin da yake mai Sha'ibu ne yake jin ai ya kammala diploma ɗinsa, daga haka karatun ya tsaya. A take ce ya bashi takardun zai nema masa makaranta ya koma. Ya jiyo gare ni yana tambaya ta nifa. Ai ko ni ko ma secondary din ban kammala ba. Ya dan nuna damuwa a saman fuskarsa, hakan ne ya saka shi mai da kallonsa ga inna yana faɗin. To ni fa ina ga wannan ita ce hanyar da zan gyara kuskure na akan Asiya. Zainabu, zan tafi da Bilkisu ta zauna a gidana cikin ƴan uwanta. Ita ma ta sami ilimin da za ta taimaki kanta ko da babu mu a raye. Take fuskar inda ta canza launi, haka ma matarsa da 'ya'yansa. Wani kallo na suke min mai kama da wannan kazamar. Ya Sha'ibu ne kawai ya bayyana tsantsan murnarsa a fili. Kafin ma inda ta ba da amsa tuni ya Sha'ibu na ta godiya. Hakan ne ya dakatar da ita daga hawa dokin nakin da ta niyyar yi. Ni ko ban ma sanya zan fasalta muku yanayin da na shiga ba. Domin hawaye kawai nake ji suna bin kumatuna. Duk da na ga rashin jin daɗin iyalansa, hakan bai hana ni kwaɗayin bin su ba. Ko ba kuma buri na yin karatu mai zurfi ashe zai cika a duniya. Insha Allah zan yi haƙuri da kowane irin halin da zan fuskanta daga gare su domin samun cikar burina. Abu kamar wasa sai ga magana ta zama babba. Don ko dai kawo alciyaye ne shiri mu wuce. Ba kuma sai na ɗauki komai ba, ni kaɗai suke buƙata. Tashi ne neman kamar da ya sha ya umarce ni. Sai ga na fito tsaf cikin irin kayan da Sani ɗan uwar gida ya bani kala uku. Yanda na ɗan yi tsaf na kula ya saka su mamaki. Dan zan da nake ɗazun kam tamkar an kwato ni daga bakin kura ne. Kewaye ya Sha'ibu kawai nake ji, amma ina da Lawisa kan ban ji komai ba. Ya Sha'ibu ya kwantar min da hankali akan ai tunda ina can zai dinga zuwa duba ni. Dadi kan baya zuwa dan so ɗaya ma ya taɓa zuwa gidan. Tunda kuma matar Alin ta yi masa wulakanci shi da inna bai sake zuwa ba ko da wasa. Amma yanzu darajar zan zauna a gidan zai ke zuwa insha Allah. Ya min nasiha yayin da zan yi ƙoƙarin zama da kowa lafiya ba tare da an yi kuka da ni ba. Ya sake maimaita min muhimmancin haƙuri a duk halin da na tsinci kaina. Godiya ne masa cikin share hawaye na. Da za mu wuce har mota suka rako mu, kawu da matarsa suna a mota ɗaya, yaran mu suna motarsu daban. Kawu da matarsa suna a mota ɗaya, yaran su ma motarsu daban. To ni ma sai aka ce na shiga motar yaran nasu. Ina kallon namijin bai so hakan ba, dan har da guntun tsaki ya ja. Macen ma tana ta kunkunin da ba kowa yake ji ba. Suna gaba, ni ko ina zaune a baya a makwaratan wanda aka sace. A haka muka bar unguwar su inna na daga mana hannu. Ni ko ina share hawayen sabo da na fara yi da su. Ko da suka bar gidan Alhaji Kokino station, Gimba ya nufa da su. Jawad kawai ya fita a motar amma banda Aliyu. Dan boyensa ake yi, ba kowa ya san da dawowar tasu ba. Gimba ya juya da mota domin mai da Aliyu gida. Yayin da wani ya karaso da sauri ya amshi kayan hannun Jawad bayan ya gaida shi cikin girmamawa. Fuskar shi da dan murmushi ya amsa masa. Yana gab da shiga ofis ɗinsa ya hango Kasim na fitowa daga ofis ɗinsa cikin hanzari. Da alama da wani uzuri zai je. Baki Jawad ya taɓi ya shige abinsa. Aiki gare sa tamkam a ofis ɗin nan, har ma tunanin ta inda zai fara yake. Ya zauna yana soke numfashi bayan ya rataye rigar suit ɗin jikinsa a kujerar. Yana duba sabbin files ɗinsa da ya iske a saman tebur ɗinsa. Yana murmushi sai ka ce wani zararre. Shi kaɗai ya san me yake tafkawa a zuciyarsa. Saboda ayyukan da ya sosai ga mitin da suka zauna, bai bar ofis da wuri ba. Lokacin da suka hau titi, Gimba ke tambayarsa ina za su je, sai kawai ya bashi amsa da su je gida. Dan haka kawai yake jin sha'awar zuwa gidan yau, ko dan ya ga ɗan tayin cikinsa ya ji sanyi. Duk da bashi da tabbacin Shahuda bata aikata abin da ta yi niyya ba, tunda ya santa da taurin kai. Gidan gaba ɗaya babu wuta, hakan ne ya bashi mamaki. Don ko da babu wutan NEPA akwai katon janareto da ake kunnawa da daddare. Ba tare da ya fitar ga motar bai ci da Gimba ya je duba me ke faruwa da janareton, dan ya san dai ba lafiya ba. Tunda dama kullum shi ke hidima a kansa. Ko da baya gari jin din ya samu matsala, ba sa jin kunyar kiransa sanan masa. Duk da kuwa Allah ya ba su arziki gwargwadon ikon da za su gyara matsalar. Sai dai ba za su yi hakan ba, saboda ɗimbin dukiyar da aka mamma Jawad ita ce kawai idan suke gani. Gimba da ya dawo ɗan rusuno daga waje yana kallon Jawad da ke danna waya, hasken ya haske kamalalle fuskar sa. Boss, wai fa kaji ya ki tashi ne. Tun ɗazun Ojo yake ta fama, yanzu haka ma da iske yana ƙara dubawa ne ko za a dace. Janye idanun sai daga kan waya ya maido kan Gimba, fuskarsa da ɗan alamun ɓacin rai ya ce, shi ne kuma don wulaƙanci bai faɗa ba tun ɗazun a ɗauki mataki. Wallahi boss, ni ma na masa wannan faɗan, amma sai nuna min ya faɗa wa kawo babbatun wajen 6, amma sai ce masa ya je sashen ka idan ka dawo ya sanan maka. Shi kuma ya zo madan ta ce baka ma kwana a gida ba. Tsaki kawai Jawad ya yi buɗe motar zai fito. Hakan ne sa Gimba matsawa da baya ya bashi hanya. Yayi gaba, Gimba kuma ya ɗauki ƙaramar jakar da ke gefen Jawad ɗin ya bisa da ita, kafin ya ƙaraso gare shi har ya shige falon su. Shahuda na kwance a falon tana kallon tashar da ta fi so saboda waƙoƙi da ake sakawa. Sai dai yau an yi abin arziki, sifikun can ƙasa aka saka su babu ƙara sosai. Kallo ɗaya Jawad ya mata ya janye idan sai yana fara taka step ɗin benen. Tamkar so kuwa haka Shahuda ta bisa da ido, idanun ta sun fara tara ƙwalla. Kuma wasu ƙofa da ake ne saka ta mai da kallon ta waje. Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta amsa da yes. Jawad na step ɗin ƙarshe jirgin ya shigo falon yana gaida Shahuda da cewa ga jakar boss. Tsayawa ya cak saboda wani abu da ya taso masa a makoshi na ɓacin rai. Ba kuma ba ne face tsantsar kishi mai gauraye da bakin ciki saboda kayan da ya gani a jikin Shahuda. Amma da rashin mutunci ta ba mu Gimba damar shigowa ba tare da yunƙurin suturta jikinta ba. Kasa jurewa ya sai da ya juyo kalle su. Gani ya kan Gimba a ƙasa ya juya zai fita, yayin da Shahuda ke tsaye za ta je ta ɗauki jakar a inda Gimba ya ajiye. Sosai idan Jawad ya jajir, babu tsammani ma ya ji ya cika da hawaye saboda tsabar kishi.
Juya ya kawai ya karasa wajen ba tare da ya mata magana ba. Yana tsaye gaban miro yana saɓale rigar saman suit ɗinsa Shahuda ta shigo. Bai ko kalle ta bai jefar da rigar saman sofa ya fara sassauta tayi ɗin wuyansa. Ita ma bata tanka masa ba, ta je ta ajiye jakar saman tebur ɗin gaban gadon, sannan ta zauna fuska a ɗaure. Ita a dole yanzu ta basa kan masa fuska. Daga inda take take hango sa ta cikin miro yana balle maballe rigarsa ta ciki kalar blue. Har ya gama farar vest ɗin da ta bayyana bata iya janye idonta ba. Ya kunce bel ɗinsa ya saɓe dogon wandon ya faɗi ƙasa. Sannan ya jawo stool ɗin miro ya zauna ya saɓule ƙafarsa daga cikin wandon. Yana fara cire takalmi ne Shahuda ta fara magana cike da gadara kamar yadda kanwarta Amila ta bata shawara. Dan ta ce in ba haka take ma Jawad ba, ba zai daina cin tuwo akan ta ba. Ita ma dai ta yarda da hakan 100%, shi yasa ta farawa tun daga yanzu. Ban taɓa tunanin baka ƙaunata ba sai akan wannan ɗan iskan cikin. Wai yau hannu kake kwatanta zaɓa da ciki bibi? Wallahi ka bani tsantsar mamaki. Ni san gaskiya nake maka, dan haka ba zan danganta martabarka da ciki ba. Zan haife sa kamar yadda ka buƙata. Sai dai fa ka tabbatar tun ma daga yanzu wallahi ba zan shayar da shi ba. Dan ƙirji na ba zai zube a banza ba. Kai ma baka samu ba balle wani ɗanka. Sannan lokacin da ciki ya kai haihuwa sai dai a min CS. Ba zan je wajen haihuwa na buɗe a wofi ba ka samu zarrabin wata. Don kuma zan Hausawa yadda kuka san bin siraye akan mata haka kuke. Ba ƙaramin sokar Jawad magana Shahuda ta ƙarshe ta yi ba. Da har zai ci mata hadda ubanki ma binsirin ne yake nan shi ma. Ya haɗiye abinsa kawai ya shiru yana miƙewa. Bayan ya zame safar ƙafarsa. Dole ne ya koya ma yarinyar nan ɗanyen hankalin da ƙwaƙwalwarta za ta dawo aiki tamkar ta kowa. Wallahi yayi da wayewar da babu ilimin addini a ciki ba ƙaramin daƙiƙanci da ke kawo mai ita ba. Ƙala bai ce mata ba, bai ma ko kalli sashin da take bai shige wasa bayi domin samu ya watsa ma jikinsa ruwa. A wannan tsakanin kam sai abubuwa suka sake rikice musu a gidan. Dan salo-salo na rashin mutunci Shahuda ta karo take tsula ma Jawad. Shi ko sai watsar da ita tamkar ma bai san da ita a gidan ba. Yima kuma ba kullum yake kwana a gidan ba. Gare ya je gidansa da su Aliyu suke kwanciyarsa a can. Idan suka takura masa da tambayar lafiya, ya ce musu Shahuda ba ta nan ne. Tun suna yarda da zancensa har suka fara zargin akwai dai wata a ƙasa. Amma tunda bai ba su damar sani ba sai ba su takura ba. Sun dai ɗauki aniyar taya sa da addu'a. Cikin hikimar Ubangiji sai majawar maganin Shahuda ta hanyar jarabta ta da laulayi mai azabar tsiya. Dan ta kai yanzu ma sai da taimakon wani take iya wasu abubuwa. Shi sai bai duba abin da take masa ba. A duk lokacin da ta nemi taimako yakan taimake ta in har yana gida. Abu ɗaya ne har yanzu ta kasa samu a gare shi shine sakin fuska. Gaba ɗaya ta bar ganin haƙoransa a waje. Baya wata dogon magana da ita. Idan ma yana ji da shari'a sai ya zo gidan ya fice bai tanka mata ba. Tun abin baya damun ta har ya fara yanzu, don kuwa tana tsananin buƙatarsa a kusa da ita kuma. Sai dai dukan dama hakan ya toshe mata ita. In har a gidan ya kwana da safe zai leƙa ɗakin ta ya ji a jikinta, zai kuma tambaye ta abin da take buƙata. In har ta faɗa zai siyo mata. Idan kuma da daddare ya dawo ko da ya iske ta a falo ne zai tambaye ta ya ta yi ni, tana buƙatar wani abu? Iya amsa da ta bashi zai saurara ya wuce wasa ɗaki. Yana shiga yake kulluwa don kar ma ta shigo masa. Ba ƙaramin zafi hakan yake mata ba, har ma tana jin tamkar ta je ta zubar da shegen cikin daga ƙarshen iskancinsa. Sai dai zuciya tana tuna mata gargaɗinsa na ranar. Ya yi rantsuwa da in har ta zubar ya tsinka igiyar aurensu duka uku. Ta san wane ne Jawad, ta san kuma zai iya, tunda har ya hau dokin zuciya akan hakan. Ita shaida ce akan haƙurinsa, sannan kuma ta san shi in har ya zuciya akan abu, akan shafa ma kafin ya waiwaye sa. A zahiri mutane sukan ga sauƙinsa yayi yawa, amma sai ka natsu da shi zaka fahimci murɗaɗɗen halinsa na ra'ayin riƙau. Mahaifiyarta ka ce mata haka halin mahaifin Jawad yake, don haka dukan halayyar Jawad na ubansa ne, ya kuma kwaso wasu daga uwarsa, don ita ma lumbu-lumbu take wuta ƙaiƙayi. Yau dai kamar lamarin nasa ya mata tsanani, don kuma ma'atuka ta bi duk hanyar da za ta ga Jawad ya ki ba mu kowa damar hakan, hatta da kawun nasa. Sai ma Kasim ne ya samu damar gaya masa magana akan Shahuda a ofis. Sai kuma Jawad ya manna masa hauka ya share shi tamkar bai san da shi ba. Waɗannan abubuwa suka taru akan Shahuda suka yi mata yawa, don haka ta shirya zuwa gida ko za ta samu sassauci, don yau tana jin jikin da sauƙi. Dama ita babu tambayar fita a tsarinta. Shirin ta ba tare ta nemi izininsa ba, shi dama baya gidan, a ofis ya kwana. Shirin ta cikin wando da riga jeans da top, baka mai adon stones a rubuta beauty da manyan baki da su. Ta yi kyau don kyau, saboda farar fata tana ɗaukar wankan ƙananan kaya da kalar baki. Cikin alafa kamar babu ɗa a ciki. Yau dai ba a samu damar zane fuska da kwalliya ba, foda kawai aka shafa sai lip gloss. ‘Yan arzikin na kusa kuma aka saka kimono tare da yafa siririn gyala a kai, sai dai an saki riga ba a ɗaure ba. Hakan yasa take jan ƙasa a baya. Ga glass baki da aka toshe fuska da shi. Ta dai fito asalin ƴar gayan ta lamba ɗaya kuma shafin farko a jaridan manya. Da kanta ta ja motar yayin da kiɗa mai taushi ke tashi daga sifikun. Bilkisu. Tun haraba gidan nake tsarkake sunan Allah, dole ne a kira dukiya jarabawa gabawa. Yanzu mai wannan muhallin ma dan ya ce ya manta da danginsa ai baka ga laifinsa ba. Wanda zai ga tamkar alƙalamin rubutun ƙaddarar rayuwarsa a hannunsa ya zo. Zungurata da ake ne saka ni dawo hayyaci na babu shiri. Harara ta galla min da jan tsaki. Ki dalla ba kawai banza, wuce mu je. Kin wani zauna kallon gida. Halin yau kika fara ganin irinsa. Ban ce komai ba sai bin bayanta da ne kawai. A falon ma dai akwai abin kallo da baki ma ba zai iya lissafowa ba. Wanda kawai zan iya faɗa hotunan masu gidan da aka ƙawata adon falon da su. A yanda na ga hotunan da alamun yaran nasa masu zarta biyu. Don ko bayan waɗanda na gani ga mutane uku kuma a hoto. Namiji haɗaɗɗen saurayi mai ji da kansa, sai kyakkyawar budurwa da tafi dukan 'yan gidan asalin kyau. Sai ka ce wata jinin Larabawa. Dan ni kan ba zan ce baturiya ba, dan ba kyawun su nake gani ba. Sai dai shigar ta ce kam saka ta turawan ce, sai hoton namiji a gidan da ba zai wuce shekara 15 ba. Hoton da ya gani tsohon hoto ne. Na sake waigawa ko zan ga inda yake babba, sai dai babu. Tunda muka shigo kawo saman bene ya haye, hakan ya saka Hajiya bin sa ita ma.
Su ma duk sai suka shige ɗakunan su aka binne a falon ni kaɗai tamkar mayya. Hakan bai sa na ji rashin daɗi ba. Ko ba komai na samu damar yi wa falon kallon tsafi ai. Saukowa Hajiya daga saman bene ranta a ɓace ne saka ni kallon ta. Sai kuma na dukar da kaina saboda mugun kallon da ta jefe ni da shi. Kafin ta ce wani abu sai ga kawu ya sako fuskarsa babu walwala. Ni dai dama a ƙasa nake zaune sai na ƙara ladabtuwa domin girmamawa a gare su. Kawu ya ce, "Diyata, ta so mu je ki ga ɗakin kin ji?" Cikin girmamawa na amsa da to ina miƙewa. Yana gaba ina biya haɗin lungun da ke falon. Ɗakuna ne a jere guda biyu. Muka isa har gaban na ƙarshe ya buɗe ya shiga. Ɗaki ne babba sosai, akwai komai a cikin amfani da muka ɗakin mata aure. Mata auren ma 'yar gata ta gaske. Da ya ƙura a cikinsa kaɗan da alamun dai ba amfani ake da shi ba. Komai na ciki kuwa kalar ja da fari ne. Bilkis, nan ne zai zama ɗakin ki, kin ji? Shi ɗin ɗakin 'yar uwarki ce da ta yi aure kusan wata 9 kenan. Yanzu kin ga sai ki maye gurbinta. Ina so ki kwantar da hankalinki a gidan nan. Ki ɗauki kanki tamkar kowa na cikinsa. Yanzu dai idan kin huta zuwa dare za mu zauna ki san kowa da sunansa, kin ji? To kawu, na gode sosai. Allah ya ƙara buɗi da haske na alkhairi. Fuskar sa faɗaɗe da murmushi ya ce, "Amin diyata. Amma daga yau ba kawu ba. Ki kira ni dad kamar yadda ƴan uwanki suke kira na da shi. Ki ma yanzu baki da bambanci da su a gare ni, kin ji?" Kaina na ɗaga masa nima ina murmushin jin daɗi da tsantsan ƙaunarsa a raina. Shine mutum da shida da a rayuwa ba zan manta da su ba, domin sun ji tausayi ni a lokacin da nake buƙata hakan ga kowa. Sun kyautata min a lokacin da jama'ar duniya suke guduna. Na share hawayen da suka ziraro min a fuska, ji ne kawai an kama hannuna. Na dago na ɗan kalle su a firgice. Haba diyata, ba na son na sake ganin waɗannan hawayen a fuskar gidan Allah. Na san ba zan iya ɗauke miki dukkan matsalar ki ba a rayuwa, amma insha Allah zan kamanta, kin ji? Ki daure ki sake jikinki, zan ji daɗin hakan. Murmushi ne masa. Insha Allah dad, ba za ka sake gani ba. To alhamdulillah yar gidan dad. Yayi magana yana rungume ni. Duk sai na rikice, me hakan kuma kawun yayi min? Na shiga uku na. Shi ma fuskanta abin ya zo wani iri ya saka shi saki na yana faɗin, mu ji na nuna miki da zaki amfani da banɗaki. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri na tashi da biki a yau wanda ban san da shi ba. Wanda hakan shi ya cinye min lokaci ban samu damar kawo muku labari akan lokaci ba. Da yadda Allah a gobe labari zai zo akan lokacin da aka saba. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.